Assalamu alaikum. A jama'a, barkanmu da warhaka. A wannan bidiyon nawa na yi mana shi ne akan mutanenmu da suke ta tambaya akan Pi ɗin nan, wanda zan ɗan ƙara mana haske a kansa, wanda kuma insha Allahu mutane za a fahimta sosai, waƴanda ma ba su gama yadda da abun ba za su yarda da shi insha Allahu. Kamar tambayoyin da mutane suke akan shi wannan Pi Network ɗin shi ne, an ce za a yi launching ɗinsa a Disamba. Kowa mutane an dame ni da wannan tambayar, ya ba a yi launching ɗin Pi ba, ya ba a yi launching ɗin Pi ba, ai Pi ɗin ma ƙarya ne, kaza kaza. To maganar gaskiya, labaran da mutane suke ji a bakin mutane, labarin wane ya ji ga wane ne. Maganar gaskiya, saboda officially Pi ba su ce a Disamba za su yi launching ɗin Pi ɗinsu ba. Wanda aƙalla mutum kusan miliyan 100 suke nema, yanzu haka sun yi target ɗin mutum miliyan 29. Ina fatan mutane sun fahimci yanda tsarin yake. Wanda kai kanka a matsayinka na wanda kake amfani da Pi, za ka iya samun wasu bayanan a Pi ɗin in ka danna can wajen. In ka shiga nan, akwai site ɗinsu wanda a ta nan duk wani bayani da kake buƙata za ka same shi. Ko da tambaya za ka yi, za ka iya yin ta ta nan wajen, ga shi nan ko ka kalla abin ma da suka rubuta. Za ka iya yin tambaya ta nan. In kuma wata sanarwa suka fitar tasu officially, za ka iya samun ta a nan. To abin da mutane suke ta magana nan akai, ya kamata a matsayinka na wanda ka san harkar crypto kuma kake so ka san abubuwa da yawa a kai, ka daina yarda da maganar da ake akan cewar wai za a yi launching ɗin Pi a kan $100. Wanda kai kanka in ka tsaya ka tambayi kanka, za a yi launching ɗin Pi $100 duk guda ɗaya. Wacce to ai ba wata gwamnati da za ta iya baka wannan kuɗin. Wanda su ma kuma yi suka yi don riba fa, to wacce riba za su samu su? To maganar gaskiya, a kamar su inda Pi suka fitar shi ne, suna so target ɗin nan ya kai mutum miliyan 100. In ma bai kai ba, za su yi launching ɗin Pi ɗinsu, wanda kuma idan suka yi launching ɗin Pi ɗin fa, ba fa wanda suka yi mining ne za su samu damar fitar da Pi ba. A'a, wanda suke da kuɗi ne za su gan shi a kasuwa su je su sara su ajiye shi. Sannan daga baya mu kuma wanda suka yi mining, a nan za ka samu damar da za su ware lokacin da wanda suka yi mining su kuma za su fito musu da tsarin da za su iya kai nasu wallet domin su ma su siyar da shi. A wannan ina ganin a taƙaice shi ne ɗan cikakken bayanin da zan yi mana, wanda kuma in Allah ya yarda dai za a samu alkhairi kamar yadda mutane suke faɗa. Amma har yanzu duk wanda ya gaya maka Pi zai kai wancan farashin, gaskiya ka daina. Kawai dai zai iya fita ne da ɗan farashin fiye da sauran mining yake fita. Saboda duba da shi wannan an yi masa aiki mai kyau, kuma ana ganin duniya ta riga ta karɓe shi 100% fiye da sauran mining da ake fitarwa. Ina fatan mutane kowa ya fahimci abin da nake so na ce a wannan bayanin da na yi. To gaskiya ya kamata mu daina amfani da rumors ɗin mutane akan ana ce mana Pi zai kai $100, zai kai $50, zai kai dala nawa. To wannan maganganun fa wallahi ƙarya ne. Kawai dai ana yin mining ne saboda ba a san ya gobe za ta kasance ba. Allah ya ba mu sa'a. Da Allah ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, wanda da zarar mun ɗora sababbin bidiyon mu za ku dinga samun sa. Wanda har yanzu in kuna duba dai kuna kallo, za ku ga har yanzu ƙofa buɗe take, wanda suke da damar yin gyara a ɓangaren abin da ya shafi suna za su iya yin gyaran su, gashi nan kamar haka. Gashi nan kawai nan wajen za ka danna. Gashi nan. Wannan wajen za ka taɓa, zai kai ka inda za ka je ka gyara sunanka. Sannan kuma kana da wata tambaya a kai, za ka iya mana tambaya a comment section ɗinmu.
In Allah ya yarda muka gani, mu kuma za mu yi ƙoƙarin mu ga mun baka amsar abin da ya dace.